المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin UBE, masallacin UBE da ke garin Gumel, ah sorry, Birnin Kudu. In zan ce Birnin Kudu sai in ce Gumel, ban sani ba ko ina da alaka da Gumel ne a Dundo. A wannan safiya ta ranar Talata, 29 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Wannan ita ce rana ta ƙarshe a cikin wannan shekara ta miladiya. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sa abubuwan da muka yi na alkhairi a ciki Allah ya karɓa mana. Allah ya sa kuma abubuwan da muka yi na laifuka da kurakurai Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Allah ya sa sauran rayuwar mu ta amfane mu, wato ta zama sanadiyar mu ta shiga aljanna. Dan ka samu wato tsayin rayuwa iya da albarka. Muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwar mu, ya kyautata ayyukan mu. Wata rana wani ya samu Annabi sallama daga cikin sahabbai, ya gaya masa cewa ya yi wani mafarki, ga wani bawan Allah ya yi shahada, ga wani bawan Allah ya yi shahada, da kuma roman da ake faɗa idan mutum ya yi shahada. Amma ga wani ya rayu a bayansa sai ya mutu, shi kuma ba shahada ya ba, amma a mafarkin sai ga wannan ya fi, sai ga wannan ya fi wancan wato samun garaɓasa. Da ya ga wannan ya fi wancan samun garaɓasa, sai ke tambayar Annabi sallama. Manzala sallama ya ce mai ba yayi tsayin rayuwa, a tsayin rayuwar yayi sallah, yayi azumi, yayi zumunci, yayi kaza, yayi kaza. To wannan tsayin rayuwar da ya samu kuma yi wannan ayyukan, shi yasa ya tara ladan da ya haura wancan wanda ya shahada. Da haka tsayin rayuwa in dai aiki ya kyautata abu ne da ya da kyau. Muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwarmu sannan kuma ya kyautata ayyukanmu. Wa'azin mu yana da alaƙa da iyaye mata, wanda iya daga cikin abin da ya kamata mu lura, dukkan doka da take kan namiji, wannan dokar tana kan ya mace, sai dai idan ya zama wani abu ne da aka keɓe maza kawai. Misali, ana buƙatar mace ta zama mai imani, ana buƙatar mace ta zama mai imani, ta zama mai aiki na gari kafin ta shiga aljanna. Shi yasa duk guraren da ake yin ayyuka, ake maganar shiga aljanna, to za ga Allah yana ambatar maza da mata. Misali, Allah ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wal najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah ce duk wanda ya aiki nagari, mace ne ko namiji, kaga mace ko namiji, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya ta jin daɗi, wal najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, sannan za mu saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata. Wani gurin ya ce: "Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira." Kaga nan ma an yi magana imani da aiki nagari, sai aka ce mace da namiji. To abin da ake so a fahimtar da mu shine, kamar yadda ya zama wajibi namiji ya bi dokokin Allah, haka ya zama wajibi mace ta zama tafi dokokin Allah. Kuma wannan shi nuna cewa in kina so ki fi kima da daraja, a wani lokacin ana cewa ai namiji yana gaba da mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, duk maza sun haddace wannan, walaysa dhakaru kal untha, duk sun haddace. Ka yana daga cikin ayoyin da maza suka fi haddacewa, hadda fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Duk mata sun haddace wannan. In mutum ya zo zai wa uwar gida wayo, sai ce dama Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kin ga Allah da biyu ya fara, ni na miki adalci ma na fara da ɗaya, amma yanzu ina son dan cika umarnin Allah.
To amma ba zai iya la'akari cewa wai zai iya adalci ko ba zai iya ba. In ba zai iya adalci ba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Zaga duk wanda zai ja ayan nan baya karasu a nan gurin. To dole dai ya zanto cewa mace ta zama, in ana so a bambance ta fuskar addini tsakanin mace da namiji wa yafi wani, to ana bambancewa ne da tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halice ku maza da mata, sannan mun kai ku yanki yanki da kabila kabila. In kuna son ku ga don ku fahimci juna, amma wanda ya fi kima da daraja a gurin Allah shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. A wannan babin, in mace ta bi namiji tsoron Allah, to ta fi shi girma a wajen Allah. Ashe kenan mata ana buƙatar su ji tsoron Allah a cikin rayuwarsu. To amma sau da yawa mata ana maganar al'amuran addini, su sai su ɗauka ban da su. To wannan ne yasa na ga ya kamata mu ɗan tattauna wata matsala ta mace musulma ta gari. In abin da muka faɗa a nan ɗabi'unki ne, ki gode wa Allah, kina daga cikin mata musulmai na gari. Idan akwai abin da baki da shi a nan gurin, to ki sauri ki gyara tun kafin lokaci ya ƙure miki. In baki da wata wata, in baki da ko ɗaya kwata kwata, to abin da ya kamata ki shine lalle ki take ki gyara, dan kwanaki suna tafiya, wata ran zaki ji ki a kabari. Wani ya ce mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Wai abin da ya hana wato mutum ya dawoma a bayan wannan ƙasar, abin da ya hana mutum ya dawoma a bayan wannan ƙasar shine a ringa yin dare gari ya waye, rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata ran in ta faɗi ta yamma, kafin ta sake fitowa ta gabas an ba da labarin mutuwar ki, washe gari sai dai a kai ki kawai. Wani sa'in in ta fito ta nan gabas, kafin ta faɗi ta yamma an tattara ki an saki a cikin kabari. Kuma tunda ake cewa duk sai mun mutu, ba wanda ya taɓa cewa ai ni ba zan mutu ba saboda me. To wannan shi sa wani ya ce wai lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin wa man fatahu sahmun, cewa wai mutuwa tana da wani mashi a cikinmu wanda baya kuskure. Da haka duk wanda yau wa man fatahu al-yawma sahmun, duk wanda wata kibiyar ta kubce ta kuskure bata zo kansa, ma'ana ta kauce bata zo kansa ba, to wata rana kansa za ta zo. In kibiyar mutuwa na towa ce an ɗauke wance kina Allah ya ji kanta, an ɗauke wance kina Allah ya ji kanta, an ɗauke wance kina Allah ya ji kanta, to wata ran kuma sai dai a ce an ɗauke ki Allah ya ji kanki. Kamar yadda duk nan a haka muke, tun ana cewa wane ya rasu Allah ya ji kansa, wane ya rasu Allah ya ji kansa, sai a ce to me wa'azi ya rasu. Malam Ahmad da yake karanta yau ya rasu, aran ma da ya haddace Qur'ani nan shi ma ya rasu. Shi Allah yana da ka'ida, nagartarka ba za ta hana ya ɗauke ka ba, dan da nagarta tana hana ya ɗauke da Annabi sallallahu alaihi da yanzu yana rayu. Wanda ya ce law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan mukhallada ko hayyan wa baqiya. Da ce akwai wani a duniya wanda zai dawama, da manzo Allah sallama shi zai zama, in dai dan nagarta ne. In kuma dan fajirci ne wai zai hana mutum ya wai ya gagari Allah, to duk fajircin ka ba kai Fir'auna ba. Amma Allah da kansa ya ce Allah madaukin sarki ya halakar da Fir'auna da duk wani mai irin ɗabi'a irin tasa. To wannan ya sa mu ga cewa ya kamata mu dan tattauna ko da abubuwa ne biyar zuwa shida mu faɗa dan mu cajin zuciyarmu, dan aiwa mata wa'azi. Manzo Allah yana ware wa'azi ga mata kawai ya musu wa'azi akan ka'ida wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi wa'azi, ku yi tunatarwa, dan tunatarwa tana amfanin mu'mine ne. Duk mutumin da yake da wannan babban aiki a gabansa na ranar alkiyama, to lalle dan adam ya kamata a ringa caja zuciyarsa dan ya zanto cewa yana ƙara kusantar Allah, domin hatsarin da ke gaba yana da yawa. Akwai sakaratul maut, ɗacin mutuwa, kowa sai ya ɗanɗane shi. Manzala sai salama ya ɗanɗana, tunda kuma manzala ya ɗanɗana ba wanda zai ce ba zai ɗanɗana ba. Sannan ita duniya, ka daɗe a duniya kai shekara 120 zuwa da 50, wannan ka daɗe kenan. To daga nan kana mutuwa, ka ɗanɗan ɗacin mutuwa, ba inda zaka je sai cikin kabari.
Shi kuma kabari ba wanda ya san shekarar da zaka yi, akalla bari mu ce zaka yi shekara 500 a cikin kabari. Shi kuma kabari, kamar yadda ya inganta a hadisi, shine in an zo an karɓi ran mumini a ruwan sanyi sama da na kafiri, in an sa shi a kabarinsa, in ya zama mutumin kirki ne, za a zo a mai tambaya guda uku. Tambaya ce mai sauƙi yanzu zaki je ta, amma in baka rayu akan wannan tambayar ba, wallahi ba za ka iya ansa ba. Za a ce ma man rabbuka, waye Ubangijinka? Ka ce rabbi Allah. Wa ma dinuka, menene addininka? In kai musulunci ka ce diniyal islam. Za a nuna ma surar Annabi sallallahu alaihi, a ce ma za ta qulu fi hadar rajul, me za ka ce game da wannan mutumi mai girma? In ka bi sunnarsa, ka bi shirya, ka ce wannan annabin Allah ne ya zo mana da shirya, muka yi imani da shi, muka bi shi. Amma in biki imani ba, a ce miki man rabbuki, ki ce ha ha la adari. Wa ma dinuki, nan ma ki maimaita ki ce la adri. Haka a nuna miki sura Annabi sallama, nan ma ki kasa ba da ansa. To daga nan bala'i ya zo. Wanda ya ansa wacce tambayar, kabarinsa zai zama mai faɗi iya ganin idansa, kuma sannan kabarin zai zame masa wato wannan dausayi daga dausayin gidan aljanna. Sannan aikinsa na alkhairi zai zo a sura mai kyau yana taya shi hira. Amma in baka samu alkhairi a ciki ba, za a matse kabarinka. Yadda ake sa kabarin nan sai an ƙara matsewa, saboda tsabagen matsewa ƙasusuwan haƙarƙari sai sun saba. Sannan kuma mummunan aikinka zai zo a cikin mummunan kama. Sannan kabarinka zai zama hufratun min hufarin niran, zai zama rami daga cikin ramukan wutar jahannama, Allah ya tsare mu. To a haka ba za ka yi shekara kamar akalla 500, ba na ce 500 za a ba, misali ne. To daga nan kuma za a je ranar alkiyama. Ranar alkiyama, nassi na Alƙur'ani ya tabbatar da rana ce mai bala'in gaske, dan ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
زلزلة الساعة شيء عظيم.
To kaga wuni ne wanda yake wato yana da girma sosai. Ranar zaga mace tana shayar da ɗanta amma ta wurge da shi. Ranar mace mai ciki wata ɗaya, wata biyu ta haife shi. Har ya inganta cikin hadisin Bukhari, ka kalli yadda tausayin uwa da ɗa yake. Manzala salama yana so yana mana tausayin Allah a gare mu ya fi tausayin uwa da ɗa. Sai ba mu labarin cewa akwai wata mata da aka je aka kamo su a ribar yaƙi, sai ta nemi ɗan jinjirinta ta rasa. Sai ta bi wannan ɗan ta kamo ta bashi mama, sai ya ƙi karɓa tun da baba ba sa bace. Ta je kan wannan, ta je kan wannan, ta je kan wannan, har ta je kan ɗanta. Tana ba ɗanta mama sai ya karɓa. Yana karɓa, manzo Allah ya nuna sahabbai ce kuna ganin waccan matar da ta ɗebi ɗanta ɗin nan da ƙyar ta samo shi, a ce tana da iko za ta yi da ta jefa wannan ɗan a wuta? Manzo Allah sallama ya ce ba za ta yi ba. Sai ya ce lallaku arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'ati bi waladiha. Tausayin Allah da bayinsa ya fi tausayin da ke tsakanin uwa da ɗa, ya fi tausayi, saboda uwa tana da tausayi. Za ku fahimci wannan in karanta hadisin Muslim, hadisin Suhaib ibn Sinan Rumi. Ba zan faɗe shi gaba ɗaya ba, kawai dai wani sarki ne wanda duk wanda ya karanta Riyadus Salihin ya san tsayin hadisin. Saboda in Allah ya in kai imani sai Allah ya jarraba ka. To ita wannan mata, sai ga wata mata daga kisar ta je ƙarshe an haƙa rami, duk wanda ya imani an ce ko dai a jefa shi a wuta ko kuma ya mai ko ya yarda. Kowa sai ya zo ya wuce, kowa sai ya zo ya wuce. Sun yadda a ƙona su ɗin da imaninsu. Ita ma wannan matar ta zo za ta faɗa cikin wannan wutar. Muna gane ha? Sai ta tuna ga ɗanta a bayanta, sai ta dawo da baya. To ɗan ma sai ya magana, ya daga cikin jinjirayen da suke magana, sai ya ce isbiri ya ummahu fa innaki alal haqqi, ki ya haƙuri yake baba ta kawai mu faɗa wutar nan dan kina kan gaskiya. Abin da nake son fahimta, kaga ta yadda ta faɗa wuta ta ƙone akan imaninta, amma ɗanta ya sa ta dawo da baya saboda tausayin da ke tsakanin uwa da ɗa. To da haka wannan yasa na ga cewa ya kamata mu ɗan tattauna akan mace ta gari musulma, dan ya zanto mu riko da wannan ɗabi'u, la Allah sai su taimake mu a ranar gobe alkiyama mu shiga aljanna. Abu na farko da ake so mace ta zama bayan tana da imani shine ta zama tana da ɗabi'a ta hubbullahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, san Allah da manzansa, san Allah da san manzansa.
Shi kuma san Allah da san Allah, bayan kana san Allah, kana bautata masa tare da ƙasƙanta a gabansa, sannan da jin tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin rahamarsa. To haka ake san Allah. Da haka duk mai san Allah ba zai saba ma Allah ba. Shi sa wani ce ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu, hada la'amri fil qiyasi shani'u ko badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wai kana saba ma Allah amma kana cewa kana son sa. Wannan ai abu ne da ba zai yi ba. Da san da kake wa Allah gaskiya ne, da ka mai da'a, domin cikakkiyar ƙauna ga wanda ake ƙauna shine a mai da'a. Shi yasa za ga idan mace tana son saurayi ko mahaifiyarta, ba ta faɗi laifinta a gabanta ba, sannan duk abin da ya sa ta sai ta yi. Shi yasa za ga a gida ana ce masa te masa kaza, shi kuma ita kuma tana yin wani abu daban. Shi yasa iyaye masu wayo, ko baka son ka bawa mutum yarka, to kakka hana shi zuwa gidanka. In ka hana shi zuwa gidanka, yarka za ta bi shi. Idan kuma yarka ta bi shi, to shi kenan sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa ƴaƴa mata tun suna ƙanana ake musu tarbiyyar da ba za su ji cewa suna da alaƙa da wani namiji ba sai da yardar iyayensu. Amma in ko zama iyaye ne kuma masu ɗabi'ar ƙyale yarinya ta soyayya da kowa, wata ran za ta fara son wani wanda ko ba ku isa ku raba su ba. Wata lami lafiya ne ba za ku iya raba su ba. Wani kuma tun da yake soyayya da ita, ya fara yin wasu mu'amaloli da ita ko da ba masu zurfi ba. To saboda wannan mu'amalar da yake yi da ita, to wannan zai hana ko kun yi niyyar ku raba su da ita, ba za ku iya raba su ba. Shi yasa yana daga cikin kuskuren da iyaye suke yi da ba su yi wa 'ya'yansu aure da wuri, musamman 'ya'ya mata. Da mu ɗin nan mun taso mun ga ana wa yara aure shekara 12, shekara 13. Shi yasa za ku ga da in an yi wa 'ya mace aure, ta ringa gudu kenan, kila wannan mijin ba za su zauna tare ba sai dai na biyu. Amma ku dai kun sani yanzu idan aka ce za a yi wa budurwa aure, za a kai ta da ƙarfe 5, to ina tabbatar muku cewa ƙarfe 6 ta gama kwalliya, ta fito ƙofar gida tana jiran mota angwaye. Saboda me? Saboda shekarunta sun kai, ba ku mata aure da wuri ba. Kuma in kun kai ta gidan miji, ko ƙofar gida ba za ta zo da sunan ɓacin rai ba. A taƙaice ma a aikace sai ta nuna muku cewa min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ta shigo kenan khalidina fiha abada. Yanzu na san zai wahala ga an yi yarinya aure ta gudu. Saboda me? Saboda na farko an ba su sun yi shekaru da yawa. Ya mace, iyaye san wannan. Idan karanta littafin Addima'u Tabi'iyya na Uthaymeen, yayi magana akan cewa malaman fiqh sun yi wannan maganar, aksarin mata in za a yi magana a age wajen mace ta zama mace, to shekara 13 ne mafi yawa. Majority na mata suna yin shekara 13, daga nan za ga sun fara al'ada. Daga lokacin da yarinya ta fara al'ada kuma ta zama mace. Ɗan kaɗan suna farawa kafin su kai shekara 13, irin shekara 11, 12 suna farawa. Ɗan kaɗan suna fara in sun haura 14, 15. Amma zai wahala yarinya ta wuce shekara 14, 15 ba ta fara al'ada ta mata ba. To daga nan fa za ta yi ɗaukan ciki. Daga nan fa in wani ya taɓa jikinta za ta ji daɗi. To in ka batta a daidai wannan lokacin, tana iya yin soyayya da wanda ta ga dama. To a nan ne yara mata suke zuwa su haɗu da waɗanda, a nan ne yara mata suke zuwa su haɗu da waɗanda za ku yi ƙoƙarin ku raba su da su ko ba za ku iya ba, ko don shekarunsu ya kai, ko kuma don waɗansu ma'amaloli sun fara faruwa tsakaninsu. Sai ga yarinya an yi iyayenta ba abin da ba su yi mata ba, amma wannan namijin da mai yiwa zai iya aurenta ma ya wulaƙanta ta, amma ta zaɓe shi akan iyayenta. Amma wannan yana faruwa ne daga sakacin iyaye. Wani abun kuma yana faruwa na daga iyaye san duniyar bala'i. Kaga iyaye har murna suke. Kaga iyaye, afwan da Allah, afwan da Allah, kuɗin shiru. Kaga iyaye har murna suke, irin wai ya sai mata waya, ya sai mata atamfa, ya sai ya bata kuɗi. To iyaye na ƙwarai ba ma sa yarda saurayi ya ba su kuɗi, domin ba sa son ta yi alaƙa da shi mai zurfi. Ita kuma kyauta tana sa ka ji kana son mutum. Hadisi ne cikin Al'adabul Mufrad, Annabi sallama ya ce ku ringa yin kyauta sai ku so juna. To amma yanzu Kuskure na biyu da iyaye suke, sai suna ganin cewa wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, farin jini ne. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wani ɓata lokaci ne. Wani kuma abin da maza suke, idan namiji ya zo ya yi mu'amala da yarinya ya samu abin da yake so, sai turo mata wani. In wannan ya gama, sai turo mata wani. Sai kuna ganin kamar tana da farin jini, yarinya ta zama karya, ba ku sani ba. To da haka duk mutumin da yake son Allah ba zai saba masa ba. Kuma ƴaƴa, haihuwar ƴa mace ta fi falala, ta fi hatsari. In mutum ya samu ƴaƴa mata guda uku, ya musu tarbiyya, ya kula da nauyinsu, za su zama mai garkuwa daga shiga wutar jahannama. Wata mata ta ce ko biyu, manzo Allah ya ce ko biyu. Kaga yana da falala. Amma ba matar da ake canja mata tunani nan take irin ya mace. Shi sa iyaye masu hankali ba sa bari matar su, wato yarsu, ta zama close da wani mutum sai in an zo yin magana aure, sai an zo yin magana aure. Haka duk macen da take son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za ta saba masa ba. Shi manzon Allah biyayya ake masa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce ga musu ya ma'aikin Allah, in kun kasance kuna son Allah, to ku bi manzon Allah. Da haka duk mai son Allah zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kun yi wannan, shi kuma Allah zai gafarta muku, zai so ku, zai gafarta muku. Sakamakon kuna son Allah, kuna son manzon Allah, sai Allah ya so ku. Sakamakon kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya muku gafara. Kuma dama Allah mai gafara ne, mai rahama ne. To da haka halin macen ƙwarai na farko shine san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba fa irin san saurayi da budurwa ake wa Allah da manzon Allah ba. Saurayi da budurwa soyayya ƙarya ce. Yanzu zai tashi daga bacci sai rubuta mata, "Idan ban ganki ba na iya bacci." Bayan daga bacci ya tashi kuma bai ganta ba, kuma yayi bacci ya more. Ita kuma sai ɗauka da gaske ne, tun shekaran jiya da muka haɗa har yanzu baya bacci. Kaga wannan an gaya juna ƙarya, ƙarya ce. Ya sha baccinsa, ya ce ke ce rayuwarsa. Haka zai gaya muke ce ai ke ce rayuwata. Iya samun wacce tafi ki kuma, musamman iyayenta suna da kuɗi, sai ya kauce miki, ya bar rayuwar tasa ya koma gurin wata amace. Ba gaskiya ba ne. Ita soyayyar Allah shine ka so Allah, ka kaɗe tashi da bauta, ka ringa kaskanta a gabansa, ka ringa jin tsoron azabarsa, ka ringa kwaɗayin rahamarsa. Ƙaunar manzon Allah sallama shine bin sunnarsa. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah sallama shine ka bi sunnarsa. Wai ba za ku ɗauki kallo na abu a cikin Alƙur'ani ba? Ayar da ta magana akan san annabi gaba ɗaya aya guda ɗaya ce. In ma kana da aya, aya ɗaya ce. Don wannan da muka karanta ta Ali Imran cewa in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna san Allah, fattabi'uni, to ku ba annabi. Kaga nan ba magana san annabi akai ba. Ayar da ta magana akan su ita ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ita ce ta lissafa abubuwa guda takwas. In ya kasance iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da danginku da matayenku da dukiyar da kuke tsururuta kuna tarawa da kasuwancinku da gidajen da kuka yarda da su kuka gamsu, in kun shiga cikin su kun samu security, in wannan abubuwan guda takwas sun fi soyuwa a gare ku sama da Allah da manzon Allah da jihadi a hanyar Allah, fatarabbasu, ku sha zaman ku, hatta ya'ti Allahu bi amrin, har sai Allah ya zo da al'amarin sa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai ne. Shi sa al-Qadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sai ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ya isa mai zama hujja da dalili da kwadaitarwa akan san lazumta mutane san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai yake cewa sannan Allah ya ƙwanƙwashi zukatan waɗanda suka fifita waɗancan abubuwa guda takwas akan waɗannan guda uku. Me guda uku? San Allah da manzansa da jihadi. Ya ƙwanƙwasa, sannan da ƙarshe ya fassaka su da sauran ayar. Duk wanda ya fifita waɗannan abubuwa guda takwas, iyaye, ‘ya'ya, mata, dangi, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, ƴan uwa ba biyar ba, da kasuwanci da dukiya da gida, in kun fifita su Sama da san Allah da san manzon Allah da jihadi da san jihadi, to sai Allah ya kwankwashi zukatan ku, ya ce ku yi zaman ku, baya buƙatar ku. A ƙarshe kuma sai fassaka su, ya ce Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai ne. To wannan aya ita ce ayat da ta magana akan san manzon Allah sallallahu alaihi. Amma aya ta fi 33 a cikin Alƙur'ani ta magana akan amai da'a. Saboda me? Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi shine ka bi sunnarsa. Shi sa Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce kamar yadda Allah yake da da'a mustaqilliya tasa, haka manzon Allah yake da da'a mustaqilliya tasa. Mana manzon Allah yana cewa kayi abu, ba sai kai tunani ba, je kai, shirya ne. Allah na cewa kayi, shirya ne. Amma bayan nan duk wani malami da ka sani, duk wani shehi, duk yadda ke ganin girmansa, ko sahabi ne, to in ya faɗa abu sai an auna da Ƙur'ani da sunna. Wannan shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kaga da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, in kun kalli Qur'ani ko wanda suka dace a cikin sun san sai da ya ƙara maimaita cewa wa ati'u, sannan ya ce ar-rasul. Ibn al-Qayyim ya ce kaga nan an ce ati'u Allah, in ka rufe ido ka bi Allah aljanna. Sai aka maimaita aka ce wa ati'ur rasula, shi ma in ka rufe ido ka bi manzon Allah aljanna. Amma da aka zo gurin ulul amri sai aka ce wa ulul amri minkum, da majibuntan al'amura daga cikin su. Suwaye? Sai malamai suka fassara tun daga cikin sahabbai cewa al ulama wal umara, su ne malamai da kuma shugabanni. To su wannan ba su da da'a mustaqilliya ta su, duk abin da za su ce muku ku yi sai ya dace da faɗin Allah, ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dala mun gane? To wannan kuma guri Allah ya ce ati'ullah, ya maimaita wa ati'u guri biyar ya faɗa a Qur'ani. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul wahdaru a cikin suratul Ma'ida. Qul ati'ullah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin, cikin suratul Nur. Sai kuma cikin suratu Muhammad ko suratul Qital. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai Suratul Taghabun, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Da annan cewa wajibi ne yi wa Allah da'a da yi wa manzon Allah da'a. To in dai da gaske ne kina son Allah, a ga dai al'amuran ki annabi kike wa da'a. Amma ba kina yin abin da ke ga dama ba. Ki kalli fim din batsa a waya, ki kalli duk wani barna a waya, bal ma wasu yaran saboda tabewa sai ga sun je sun wato sun ɗauki hoton jikinsu, ko da sun sa kaya ko ina a ɗamu a jikinsu, sun sa a social media. Duk yarinya da ta san cewa irin tana da faɗin ƙugu, to za ta je ta matsa wannan ta ɗauka ta sa a cikin social media, wai tana nuna maza. Kaga wannan karuwa ce, domin duk macen da ke tallan jikinta karuwa ce, dan abu mai tsada ɓoye shi ake yi. Yandin nan gurin da yawan mu muna da kuɗi, amma ba wanda saboda imani ko matarsa wani ba zai iya gaya mata cewa yana da kuɗi naira kaza ba, ko matarsa ba zai yadda ba. An gane? To mace mai san Allah da manzal za ta mai da'a a suturarta da sauransu. Yanzu abun mamaki, kaga dukan kunan da hijabi, wasu har da niqabi. Da za a yi bikin wata kanwata, a nan za a gane hijabin bai da amfani. Za ta matse jiki ta shiga a yi rawa da ita, wai a ranar biki ne, haka ranar sallah, haka suke rayuwa. To Allah ko ba mai haka. Shi yasa manzo Allah sallama ya faɗo ta magana, ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma. Gida biyu daga cikin mutane yan wutar jahannama ne, ban taba ganin su ba. Yace qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna bihan nas. Waɗansu mutane da suke yawo da bulala da makami, suna dukan wanda suka ga dama ba dalili. Duk wanda zai harbe kada bindiga baka sani ba ya shiga. Duk mai amfani da adda ya kwacen waya ko wuka ko tsitaka ko dan buda, duk ya shiga ciki. In dai kana zalunta waɗansu abu da makami ko da bulala, to ka shiga ciki, dan wuta ne kai. Amma Allah, manzo Allah bai taba ganin ka ba. Sannan ya ce wani sa'un kasiyatun ariya ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka'asnamatil buktil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna riha wa inna riha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Nabiyin mata ne, ga su sun sa tufafi amma tsirara suke. Me ake nufi da wannan? Yarinya ce za ta sa tufafi, amma kana ganin tudun bayanta da kirjinta da duk wani kwana da duk wani abu da ke jikinta ka gani. Kawai bambancin ka da kila wanda zai aure ta shine ba gani babu sutura ba, amma yadda zai iya zana ta, kai ma ka za ka iya zana ta. Suna tafiya suna rangwada, suna jan hankalin mutane, kansu kamar tozon raƙumi saboda ƙarin gashi ko a cuci maza ko wani abu makamancin haka.
Manzo Allah ce ba za su shiga aljanna ba, kuma ba za su taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Tare da cewa wani hadisin ya nuna tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 500 zaka fara jiyo ƙanshinta. Wani hadisin ya nuna tsakaninka da tafiyar zuwa aljanna ya rage tafiyar shekara 250 zaka fara jiyo ƙanshinta. Amma su ba za su ji ba saboda wannan mummunar ɗabi'ar. Kuma in ka shiga TikTok yanzu, a nan za ka gane su waye 'ya'yanmu mata. Kuma a wannan gabar, kafin na ci gaba, wallahi 'ya'yanku suna samun miji, ku ringa musu aure. Wallahi bala'in da 'ya'ya mata yanzu suke shiga cikin 'yan mata ba ku san shi ba. Duk wacce take Facebook a cikin ku, ba dan kar waɗansu su amfani da wannan da mummunar ababa, da na gaya ma yadda abin zai tayar ma da hankali abin. Amma a taƙaice abin da zan faɗa, bari in kauce wancan, shine 'yan mata da yawa a cikin gidajensu lesbian ne, amma iyayensu ba su sani ba. Mace tana neman mace saboda me? In ta tsaya neman namiji za a gane ta, amma mace tana neman mace ba wanda zai gane. Dan kin ga yake da kawarta sun shiga daki sun kulle, ai sai ki ɗauka wani sirri suke. Eh, sirri suke yi. Wanda wannan bala'in ya kai a social media za ga an fito ana neman macen da za a yi wannan lesbian da ita. Yara ƙanana suna nan a gida suna wannan, amma ku kuna nan kun ki, kuna jiran mai mota ya zo, kuna jiran mai kaza ya zo, kuna jiran mai kaza ya zo. Wai ready made ake nema yanzu. Miji ba a son komai sai ready made. Bayan ready made sai wanda bai da uwa, saboda uwar matarsa ta zama uwarsa. To an ko ban da uwa, uwar matata bai ta zama uwata ba. Zan girmama ta, zan mutunta ta akan ta ban ya, amma ta zama uwata, duk abin da zan yi sai na gaya mata, wannan ba ta da ba zan ba ta wannan matsayin ba. Uwata na mutuwa, in dai ba yatta ba kanwata, to ni na zama uwar kaina, ni zan ringa kaina decision. Amma iyaye mata suna nan, kana zuwa za ka aure su, ai bai da uwa, alhamdulillah. Wato uwar za ta zama ita ce uwarsa. Shi sa suke kira mahaifiyar miji da ulcer. Shi sa a wannan zamanin za ga zai wahala ka ga ya mace ta yi aure ba ta zagin uwan mijinta. Kullum na ji wannan gabar nakan tuna wani abu. Mahaifiyarmu, kakanmu tana ba mu labari, ma'ana mahaifiyar mahaifinmu, in tana ba mu labarin nagartar mahaifiyarmu, na daga cikin abin da ke faɗa kunya irin tata, ta ce sun zauna a gida ɗaya, ta ce amma ko ruwa ba taɓa sha a gabanta ba. In za ta sha ruwa sai ta shiga ɗaki za ta sha ruwa, ba za ta sha ruwa a gaban sadaka ba. Ta ce balle ta ɗauki mama ta ce za ta ba yaro, ba taɓa yi a gabanta ba, ba taɓa cin abinci a gabanta ba, ba taɓa mata musu ba. Da haka don haka mahaifiyarmu ta sha ta gaya mana da ce wani sa'in mahaifiyarmu ita za ta ce a gidan nan dole a mata kaza, kuma dole sai an mata. Amma yanzu ƴan matan yanzu suna shiga sai su ce rigima za su yi da uwan miji, ai ba ta santa. Ta inda za ki gano wannan abin da kike shirme kike yi, za ki haihu, za ki haifi ɗa, kuma zai je ya auri wata. Dan Allah ya za ki ji kin haifi ɗanki, kin tarbiyance shi, kin kula da shi, ya je ya auri wata, daga auren wata ya ji cewa baya son ki, za ki ji daɗi? Ai kamar yadda za ki haƙuri da mahaifiyar da ta haife ki, haka za ki haƙuri da mahaifiyar mijinki. Yanzu har ta kai ta kawo ma, saboda sharrin matan yanzu, zai wahala ka samu namijin da zai yadda ya zauna gida ɗaya da mahaifiyarsa da matansa, saboda ya san sai an samu matsala. In kuma uwar mijin ce take da laifi, me yasa ba za ki haƙuri da ita ba? Wani abun ma su ne suke da laifi. To ita uwa ba a daidaita ta da kowa, ba a daidaita ta da kowa. Duk matar da ba za ta mutunta mahaifiyarka ba, ka yi haƙuri da ita. Kullum idan aka haifa min yaro, kafin yaron ya girma, wannan yaron sai ya ƙara kafa min girman mahaifiyata a zuciyata. Ina da yaro yanzu bai fi shekara 1 ba. Idan na ga yadda yake da mahaifiyarsa, ina bacci zai tashe ta. Ba za ta kwanta da wuri ba, tana ɗan fara bacci zai tashe ta. Abincinsa yana jikinta, ba ta bacci da rana. Wani yaron da daddare ya ƙi yin bacci, wani kuma da rana ya ƙi yin bacci, tana so ta rama baccin da amma ba zai batta ba. Ba ta da rayuwa sai tasa. Wannan wahalar da mahaifiya ta shan akan ɗa, wallahi mace ba za ta iya shan wannan wahalar ba. Amma sai ga wai ba wanda matarka za ta tsana sai mahaifiyarka, kai kuma saboda soko ne sai ka ci gaba da zama da ita. Ba kya son mahaifiyata? Ai in ba kya so na, ni ma ba zan zauna da ke ba. To in ba kya son mahaifiyata ma, to kowa ya kama gabansa. Mahaifiyarka, wallahi ni da kuka ganni nan, Ina iya siyan abu in ba mahaifiyata ban kawo gidana ba. In ya zama dole ɗaya zan siya, to na mahaifiyata ne. Amma ba zai ban ba mahaifiyata ba. Kuma ni ba wani adadin atamfa ko leshi da zan siya wa matata wance mahaifiyata tsohuwa ce ba zan siya mata ba, ba zai yi ba. Ko bara les les da na siya wa uwata, na tabbatar ban siya wa iyali na haka ba, saboda ita ina neman albarkata ne, ku kuma mata na kuke neman albarkata. Shi sa ni mahaifiyata ba wata mata da ta isa ta ce mun wai mahaifiyata ta yi abu mara kyau duk kankantarsa, babu, ba zai yi ba. Shi sa dan a zauna lafiya na mata gidanta daban, abincinta daban. Sai dai ke in kina neman albarka, in kin dafa ki kai mata. In ba kiya nema, dama tana da masu dafa mata, za kuma su dafa mata. Da haka tsakaninki da mahaifiyata sai dai ki je ki gaida ita ki fito. Bayan wannan ba wata magana ko ba fuska a wajena. Kuma ko yau na aure mace, a ce yau na aure ta yau ta faɗa da mahaifiyata gobe, to ke ma kin san kawai zan buɗe miki express ne kawai ki ƙara gaba. Dan ba za ta sha wahala ta ina jinjiri ba, kuma na girma, Allah ya rufa min asiri, kuma wata ta zo ta ƙarasa ta a wahala, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ba wani explanation da zaka ban gane, ba zan taɓa ganewa ba. In ita ce ta miki ba daidai ba, ki yi haƙuri da ita. Ai kina ƙaunata, ni ma ina miki ba daidai ba kina haƙura. To me yasa ita ta miki ba daidai ba za ki haƙura ba? In kuma ke ce kika je kika yi mata, yaushe kika samu damar ma da ki je ki yi mahaifiyata haka? Saboda tsabagen reni. Allah shirya da mu. Na tsawaita wannan gaba ko? Abu na biyu a gurguje zan yi yanzu. Muraqabatullahi azza wa jal. Mace ta zama tana da kusanci da Allah. Mace ta zama tana da kusanci da Allah. Albaidawi yake cewa wato ɗan adam ya je yana da kusanci ga Allah shine zama yana jin kunyar Allah, sannan yana kiyaye gabansa daga saba ma Allah, sannan baya aikata komai, baya faɗa komai sai abin da Allah yake so, shine muraqaba. Da Allah mun gano wannan? Nan muhasibi al-harith al-muhasibi yake cewa al-muraqabatu ilmul qalbi bi qalbi rabbi, ilmul qalbi bi qurbir rabbi. Ma'ana muraqaba shine zuciyarka ta ringa jin cewa Allah yana nan dab da kai, da haka bai kamata ka saba masa ba. Shine muraqaba. Shi sa aka rawaito cewa Imam Ahmad, aka ce Imam Ahmad yana cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yakfulu sa'atan wala annama yukhfa alayhi yagibu. Imam Ahmad yana cewa wai idan kika keɓe ba kowa da ke sai Allah, kar ki ce ni fa daga ni sai Allah zan yi abin da na ga dama. A'a, ki ce akwai raqibu a kusa da ni, mala'ika raqibu yana nan, yana nan. Ko kuma ka ce raqibu Ubangiji, Ubangiji yana nan dab da ni. Inna Allah kana alaikum raqiba. To Ubangiji raqibu yana nan da ni, duk inda nake Allah yana nan. Kuma kada ki ɗauka cewa Allah wai yana gafala daidai da awa ɗaya, daidai da minti ɗaya, daidai da saƙon ɗaya. A kullum ki ringa tunanin cewa duk abin da ake kake tsammanin cewa wai in an ɓoye wa Allah abu ya ɓoye, ko in ka ɓoye abu wannan abin ya ɓoye, kar ka ɗauka haka. Allah ya san komai, ba abin da ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Abin da zaka dan sata da ido kai da abin da ke cikin zuciyarka duka Allah ya sani. Wallahu a'lam bima kanu yaktumun. Duk abin da suke ɓoyewa Allah ya sani. Ba wani abu da zaka ɓoyewa Allah. To da haka kullun ki ringa jin wannan. In kina jin wannan a ranki, ba yadda za a yi mace ta je ta yi zina, ba yadda za a yi mace ta saci kayan miji, ba yadda za a yi mace ta yi kishiya mugunta ko asiri, ba yadda za a yi mace ta yi ɗan kishiya mugunta, domin ta san Allah yana nan zai rubuta, zai ajiye, ranar alkiyama zai fito mata da shi kuma zai mata sakamako da shi. To ba za ta yi wannan ba. To wannan iya daga cikin halin mace ta kware, ya zama shine tana da jin cewa Allah ko da yaushe yana tare da ita. Wannan matsayi ne mai kyau da ya kamata a samu mumina da shi. Shi yasa ni so da yawa bana son daga ana mata wa'azin nan irin na ba da dariya. Na fi son ga mata ana sa su yi shiru, suna tunanin na yi kaza, na yi kaza, ina koma gida zan daina. Abu na uku, Tujahidu nafsaha wa tu'abu hawaha. Mace ta zama tana wato tana rigima da kanta wajen kar ta saba ma Allah, ta ringa saba ma son zuciyarta. Dan adam yana da son zuciya, ita kuma zuciya bata dan adam take. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Shi yasa Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa, wannan ya rabauta. Duk wanda ya lalata ta da mugayen ɗabi'u, to wannan ya tabi. Shi yasa wani hadisi sahihi cikin Sunan Ibn Majah, hadisin ya kamata ku sashi a ranku. In kun taba ji, ina tunatar da ku. In ba ku taba ji ba, to lalle wannan hadisin ku bi wannan karatun, ku riƙe shi, ku yi aiki da shi, zai ba ku mafita. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce ayyul muslimina afdal? Ya ma'aikin Allah, a cikin musulmi nan waye fi kowa? Yanzu mu ɗauka iya nan mu ne musulmin duniya, to a cikin mu nan waye yafi kowa? Sai manzo Allah ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisani. Duk wanda ya zama iya da wankakkiyar zuciya. Dan Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya sai ce idan ka ce kamamtul baita, ka ce kanastul baita wa nadhaftuhu, na share gida na tsaftace shi, kaga wankakkiyar zuciya kenan. Sannan ko mai gaskiya harshe. Shi yasa sahabbai suka ce da Annabi sallama, mun san me gaskiyar harshe, amma mun san waye mahmumul qalbi ba. Manzo Allah ya ce huwa taqi, shine mai jin tsoron Allah, annaqi, wanda zuciyarsa take a wanke, la ithma fihi wala baghy wala gilla wala hasad. Zuciyar ba ta ƙoƙarin yin zunubi saboda tsoron Allah, ba ta ƙoƙarin yin zalunci, ba ta kullatar kowa, ba ta kowa hasada. Dan Allah tambaye kanki, haka ke? Kina da tsoron Allah? Zuciyarki a wanke take? Ba kya ƙoƙarin yin zunubi ko ya yake? Ba kya ƙoƙarin yin zalunci ko ya yake? Ba kya kullata wani a ranki? Wani in ya samu ci gaba ko da kishi yake kice ba kya mata hasada? To sai kin zama wannan, zaki zama kin fi kowane musulmi a wajen Allah. Kuma abin da zai baka mamaki da kishiyoyi, da kishiyarta za ta ringa sallar dare kullum, tana yin sadaka da 1000 kullum, to ba za ta yi kwaikwayo ba. Ba ruwansu da kwaikwayon kishiya akan bin Allah, a'a, sai dai akan abin duniya. Kishiyarta ta canja kujeru, ko da bashi sai ta canja. Muna gane? Na samu labarin kishiyoyi. Wannan ni na ga wanda ya ga wannan labarin dan shi ya bani. Wata kishiya ce glass ya fashe ya faɗo yanke mata hannu, aka kai ta asibiti, aka kashe mata kuɗi, aka yi mata magani. Kafin su dawo daga asibiti, ita ma ta yanka kanta. Ita ma Allah sai an kashe mata wannan kuɗin saboda tsabagen kishi. Ina rana ke ko miliyan 100 aka kashe miki, ina rana ke fa tabo gare ki. Maimakon ki tunani ga cewa ai ita ta yi tabo, ke kuma kina nan fes, saboda tsabagen hasada. Amma inda za ta ga kishi tana azumin Litinin da Alhamis, ba za ta koyi ba. Wai a gurin miji ne take so ta yi daidai da kishiya, amma a gurin Allah ba ta so ta yi daidai da ita ko ta fita. To bari in ga muku wani abu don ku hutar da kanku kawai ku huta. In dai mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to ɗaya ya fi so a cikinsu, ya fi son ɗaya. Sai dai iya ƙoƙari ya ɓoye kakki gane. In ma ya ce zai daidaita ku, Allah ya ce ba zai iya ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ma'ana Allah ya ce ba za ku iya yin adalci a tsakanin mata ba ko da kun so ku yi haka. Malamai suka ce abin da ake nufi da adalci a nan gurin a guri biyu ne. Na farko, soyayyar zuciya da kuma sha'awar mu'amala auratayya. Kana da mata biyu, ba zai taɓa zama iri ɗaya ba. A zuciyarka zaka ji ka fi son wannan, a zuciyarka sai ka cewa ka fi son a ɗakin wance kake ba ɗakin wance ba. Shi yasa bari in gaya muku, wani namijin yanzu iya dawa ɗakin ki to bala'insa ya zo. Iya kwanansa na karewa zai tafi can, to ya fara murna kenan. Amma tunda namiji ya iya ɓoye mace abu ya mata wayo, ba ki gane ba, ko ba ca ne a je a ringa bincike ba. Wannan kaddara ce, haka Allah ya tsara. To ai ta inda zaki gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam irin so da yake matansa, Khadija ya fi so a da, bayan ya auri Aisha kuma ya fi son Aisha. Kuma shi Annabi bai ma ɓoye ba, aka ce mai man ahabbun nasi ilaik, ya ma'aikin Allah, wai duk mutane wa ka fi so? Yace Aisha. A tare da wannan akwai wasu matan a gida. Aka ce wa minar rijali, a maza kuma wa ka fi so? Yace abuha, babanta. Da Allah yanzu kina da kishiya, tambayi mijinki wa ka fi so, ya faɗi kishiyarki. A ce a maza wa ya fi so? Ce babanta.
Na rantse da Allah, gidan nan ranar nan ya an shiga uku. Amma ga Annabi sai salama yayi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan Khadija ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi yakan sa in za a dafa nama ko wani abu a ƙara romo a kai wa ƙawayen Khadija, saboda yana son Khadija. Har bayan rasuwa ta yana kulawa da abubuwan da Khadija ta masa. To shi sa in mace ba tarbiyya addini ta samu ba, kullun a cikin rigima ake da ita, kullun a cikin rigima. Akwai matar da zaka ringa kula ta amma ba son ta kake ba. Abin da yasa kake kula ta shine dan baka son ta fahimci wani abu har ma hankalin ta ya tashi. Sai ka ringa kula ta, ka ringa mata kaza, ka to daga nan kuma wacce kake son ita kuma za ta da bala'i. Ai ka fi son ta, ka mata kaza, ka mata kaza, ka mata kaza. Shi yasa in ba tarbiyyar addini yake da ita ba, akwai matsala. To da haka sannan a ringa saba ma zuciya. Za ga iyaye mata ɗan kishiya a mai mugunta, wata ma har a mai asiri, har a haukata shi. Ana yi. Idan an ƙyale ta da 'ya'yan miji ta gallaza musu, wallahi da ƙarshe sai kin zo gurin wannan wanda ke gallaza kina roƙon shi abu dan ɗanki ba zai iya ba. Amma in kin wanke zuciyarki, kin yi abu saboda Allah, kina neman lahira, shikenan kin gama. Wani malami Mustafa Sibai yake cewa idan hammat nafsuka bil ma'siya fadhakkirha billah. Idan kika ji zuciyarki tana umartar ki da sabo, tuna mata Allah. Fa idza lam tarji fadhakkirha bi akhlaqir rijal. Idan zuciyarka bata dawo kan hanya ba, to tuna mata ɗabi'un maza, shine tirjiya, sai ka tirje. In wannan ma bai sa ba, to ka fadda ta, kice kai zuciya, so yake na saba ma Allah, to ba zan yi ba. Boga mutum in zai sabo a gano zai ba wa fasa yake ba, ita ma za ta fasa. Amma sai ce fa illam tarje, idan duk da wannan abubuwan guda uku da kai zuciyarka, zuciyar bata dawo kan hanya ba, to annaka tilka sa'a in kalafta ila haywani. A daidai wannan lokacin zuciyarka ta zama irin zuciyar dabba. Duk mutumin da za a mai zai sabo a tuna mai Allah. Duk mutumin da zai sabo a hana shi a mai tirjiya. Duk mutumin da zai sabo a tona mai asiri, wani fa kaza yake so ga duk bai yi ba, to daga nan ya koma dabba. To sai ki bincike ke dabba ce ko kuma a'a waɗannan abubuwan za su iya da ke kan hanya. Shi yasa Allah ya ce da Annabi Dawud, ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Allah ya ce ya hukunci kai ya bi son zuciya, dan son zuciya zai raba shi da hanyar Allah. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. In sun ki amsa ma ya ma'aikin Allah, ka sani son zuciya suke bi. To waye kai wanda ke bin son zuciya bata? Babu shi. Kuma waye zai ba tare da wata shirya a wajen Allah ba? Allah ba ya shirya da mutanen da suke azzalumai ne. Kar ki yadda ki bi son zuciyarki. Shi sa manzo sallama ya ce ala inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru jiki zai gyaru, ga mutum yana aiki na gari. In ya ɓaci ya ɓaci, shine zuciya. To ya ke da zuciya yake? Kuma Allah ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. To lalle a gyara zuciya, kar ku yadda shedan ya ringa zuga ku, ai kishi yake, maki yake ce, ai kaza, ai kaza. Makoci yake ce, tana da haƙƙin ki kyautata mata har a gurin Allah. Kuma Allah sai ya tambaye ki haƙƙinta, ko ba hujja ba ne dan ta miki mugunta ki mata mugunta. A idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu haddin azim. Mutun ya muna nama ka kyautata masa, ba mai yin wannan, ba mai yin wannan sai mai haƙuri, sai wanda yake da rabo a gurin Allah. Allah ya sa mu da rabo a gurin sa. Abu na huɗu, adamu ittiba'i khutuwati shaitan. Karke duka ringa bin hanyoyin shaitan. Hanyoyin shaitan a fili suke. Duk abin da kika san ba na Allah ba ne, karki yi shi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lalle shaitan maki ne a gare ku, ku riƙe shi maki, yana wato kiran ɗan rundunarsa ne su zama ɗan wutar sa'ira. Allah ya tsare mu. Abu na biyar, na san lokaci ya ja ko? Sai ka ce kai idan kana so kai maganin shaidan, Akwai wasu abubuwa guda 10, guda tara da ya kamata kai. Bari mu faɗe su a gurguje. Na farko, al-isti'azatu billahi min. In shaidan yana ƙoƙarin ya batar da ke, to nemi taimakon Allah. Wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Wani guri kuma innahu huwas sami'ul alim. Abu na biyu, qira'atul mu'awwidhat. Duk waɗansu ayoyi na tsari, kul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas, ka ringa yawan karanta su, Allah zai tsare ki daga shaidan. Abu na uku, qira'atu ayatul kursi inda naumi. In za ki kwanta bacci, ki karanta ayatul kursi. Hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, Allah zai ajiye miki mai gadin da zai ringa gadin ki har gari ya waye. Abu na huɗu, karanta suratul Baqara, saboda manzo Allah cikin hadisin Muslim ya faɗa, ya ce inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Duk gidan da ake karanta Baqara, shaydan guduwa yake. Wannan magani ne na shaydan. Abu na biyar, qira'atul ayataini min akhir suratul Baqara kullu layla. Duk dare ki dinga karanta Amadar Rasul zuwa ƙarshe, shi ma na tsara mutum daga shaidan. Abu na shida shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir sau 100. In dai ka faɗi wannan, Allah zai kare ka daga shaidan. In ka faɗa da safe har zuwa yamma, Allah zai kare ka. Abu na bakwai, kathratu dhikrillahi azza wa jal, yawan ambatan Allah. Duk wata kalma, la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Zikirin da kuma shine karatun Qur'ani. Zama kulli kina yin wannan. Abu na takwas, alwudu'u was salah. Ki ringa yin yawan alwala da sallah. So ake sallar ka ta nafila tafi sallar ka ta farilla yawa. Sallar nafila ke farilla ka ta gaba ɗaya raka'a 17 ce. Mun yarda da wannan? Ga biyu, ga huɗu, ga huɗu, ba 10 ba? Ga uku, ga huɗu, 17. To magabata sallar su ta nafila tana bin sallar su ta farilla yawa. Kuma zai yi ko iya da rana. Bari in miki misali: ki raka'atul fajri raka'a biyu, kafin azahar ki biyu ko ki huɗu, bayan ta ki biyu. Amma bari mu ɗauki lissafin biyun, amma ana yin huɗu, kaga shida kenan ko? Magariba bayan ta ki biyu, isha'i bayan ta ki biyu, nawa? 10. Wannan su ne rawatib da ake so kullun ka yi su. To kina da salatu shuruq, kuna yin ta? Idan an yi sallar asuba, ki ta ambatan Allah, ki ta ambatan Allah. Lokacin da rana za ta huɗu, sai ki tashi ki raka'a biyu. Tana da muhimmanci. Kaga daga nan ka samu 12. To hadisin Ummu Habiba cewa duk mutumin da yake yin sallah raka'a 12 a rana, a yini, Allah zai gina mai gida a aljanna. To sannan akwai sallar duha, zaki yin daga 2 zuwa 8. Lala, mun gane wannan? To kaga nan wajen sai ka haɗa wajen ko sama da 17 ma. Sannan akwai sallar dare, za ka yi ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11. Haka magabata suke. Sannan la'asar kanta akwai nafila da ba rawatib bace. Manzo Allah ya ce Allah ya mutumin nan rahama, Allah ya mutumin nan rahama. Yace shine mutumin da yake yin sallah raka'a huɗu kafin ayi sallar la'asar. To kagan ka hada wannan, to haka magabata kullun a cikin sallah suke. Dan Allah, ke ma kike? In ba ke ba, ki fara, ki fara. Abu na gaba da ya kare ka daga shedan shine ta'azimu sha'airillah, girmama wato duk wata sha'ira, duk wata alama, duk wani abu da yake nuna alama ne na musulunci, to lalle ka girmama shi. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama sha'ira ta Allah, to nan yana daga cikin alamar cewa dan adam wato yana da jin tsoron Allah a cikin zuciyarsa. To abu na gaba da ya kamata mace ta kula da shi kuma bayan wannan, sai abin da ya shafi mijinta. Shi ma bari in da gaggawa. Na farko dai, ta zama mai da'a ga miji. Ba sai na ja nassin hadisi ba saboda lokacin ya kusa cikewa. Ki zama mai da'a ga Allah, mai da'a ga mijinki. Manzo Allah ya ce idan mace ta yi sallah biyar, ta yi azumin watan Ramadan, ta kiyaye al'aurarta, ba ta yi zina ba, ba ta yi lesbian ba, sannan ta yi wa mijinta da'a, a ranar alkiyama za a ce ki shiga aljanna ta ƙofar da kika ga dama. Abu huɗu za ki kula da shi: sallah, azumi, kanki, kar ki zama ballagaza. Sannan abu na huɗu shine da'a ga miji. Mun gane wannan? To sannan kuma ana son mace tsakaninta da mijinta ta ringa yin kwalliya tsakanin ita da shi. Mata da yawa kazamai ne, sai ka je gidansu. Na taba zuwa ni case a kotu, iya daga cikin complaint din da mijin ya faɗa shine ta yi wata 6 ba ta yi kitso ba.
So ake mace ta zama ƴar gayu, ƴar kwalisa a gidanta. Ya isa. So ake ki zama ƴar gayu a gidanki, saboda dalilin da ya sa mijinki ya aure ki shine dan ya kare kansa daga matan waje. Ita kuma mace ba ta zama mace sai ta kwalliya. Shi yasa za ku yi tafiya da matarka, za ku je unguwa, in ba ka so a latti, ta fara shiryawa, ta fara yin wanka, ta fara kintsa yara da kai, sannan kai sai ka je, saboda namiji minti 5 ya ishe shi. Saboda shi namiji, shi yasa ake tattaunawa wai da maza da mata wa yafi kyau. Da haka kaga sai suka ce wai namiji ya fi kyau, saboda shi namiji baya buƙatar dishe-dishe da shafe-shafe kafin kyansa ya fito. Amma mace sai ta yi wajen minti 15 a gaban madubi, wata ma sai ta ɗan ƙara da man kasuwa, duk da dai haramun ne, sai ta je ta siyo pure clear ta. Allah shi da mu. To dan Allah mata a zama masu kwalliya. An ce mace mai tsafta da kwalliya, abin da ake nufi shine jikinki ki ringa gyara shi, saboda nan mijinki ne kawai zai gani. Kuma yana daga cikin tsafta shine mace duk gashin da ba da shi aka haife ta da shi ba, in ya fito ta ringa cire shi, ta kula da kanta ta wajen wanke shi da kulawa da man da zai masa. Lalle mace ta kula da wannan. Sannan mace ta kula da tufafinta ya zama masu tsafta. Sannan kuma ta ringa sa wa mijinta irin kayan da yake so. In bai sa mai irin kayan da yake so ba, wata za ta sa mai a waje kuma ta ja hankalin shi. Shi yasa mata idan suka tashi sai su ce maza sun fiye kallo. To ba sa yin kwalliya sai za su fita. A gida bai ga irin wannan ba, a waje ya ga wata ta fito ɗan ɗaras da ita, dole idan sai je gurin. Sai dai in yana da kunya da tsoron Allah sai ya kawar. Da Allah zama ana da tsafta, haka ɗaki zama yana da tsafta. A ringa tsaftace ɗaki, a ringa sa turare da air freshener. Shi yasa zaka idan mutum ya je auro mata a Maiduguri, in yana da mace a Kano ko a Jigawa, sai ya mai da ita bola, saboda su aka same su kullun a cikin kanshi suke. Shi kuma dan adam yana son kanshi. Shi yasa wancan hadisin da manzo Allah sallama ya ce an samu son mata na aure da turare, aka ce me alakan mace da turare? Aka ce ai ita ka'idan mace ba ta rabuwa da abu biyu: ruwa, turare. Za ta wanka, ta tsafta, ta sa turare, ba a jin wari a jikin mace. Wata ran Allah ya da ni garin nan, zan yi muku lecture akan wata mata da za ta yi ta aure, sai ta gaya mata wasu abubuwa guda 10. Ta ce wannan abubuwan guda 10 in kin yi riko da su, mijinki zai zama bawa a hannunki. Muna gane ha? A gurguje, baya halatta mace mijinta ya neme ta ta ƙi yadda, sai dai inda dalili na shari'a. Manzo Allah ya faɗa abubuwa da yawa cewa idan mijin ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa ta ƙi zuwa, to za ta washi yi gari mala'iku suna tsine mata albarka. Abu na gaba, baya halatta ta fita da gidan mijinta sai da izinin mijinta, ko da ku cikin danginta za ta je, domin asalin mata suna gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mata suna cikin gida, sai da izini suke fita ko da dalili. In za ta fita zuwa aiki, in tana aiki ko makaranta, dole ne ta yi shiga shiga ta musulunci. Kai hatta azumi in dai na nafila ne, baya halatta mace ta yi mijinta yana gida, sai ta nemi izininsa. Ina so ne azumi, ina fatan dai ba damuwa. In ya ce ba damuwa, sai ki azumin ki. Amma in ya ce a'a, to ba za ki ba. Kuma wasu daga cikin malamai suna ganin in ma kin fara din, shi kuma yaje yana da buƙatar sai ya karya azumin nan, kawai zai zo ya karya shi ne inda na nafila ne. An gane? Sannan kuma iya daga cikin halin mace ta kware ta ji tsoron Allah, ta kiyaye kanta. Yanzu halin da muke ciki, wallahi zinan matan aure, wallahi wannan shine abin da ya cika gari. To matan aure su ji tsoron Allah. Macen da ba ta da aure ma haramun ne ta zina, in tana yi ta mutu aka wuta za ta, balle mata aure. Wai yanzu waɗansu mutanen sun fi son su yi zina da mata aure, saboda wai ko ciki ya shiga to shikenan za a kai cikin wani gida. Wasu kuma bokayensu ne suke ba su sa'a, wannan maganin ba zai ba sai ka samu mata aure ka yi zina da ita. Kai, bari gaya muku wani abu. Shekara 2 da suka wuce a garin Ikara, wata mata ta mun wata tambaya. Ita ba Ikara take ba, a wajen a Kano ma take, amma ta samu number group ɗina, ta yi tambaya a cikin group ɗin cewa yanzu akwai wata fitina da ta shigo, in an yi wa yara aure 'yan shekara 18, 19, 20 zuwa da 5, yara dai budurwa an mata aure, to akwai mata 'yan shekara 40 zuwa 50 da suke zuwa suke kokkofe su, sai su ɗauke su, su haɗa su da masu kuɗi, su yi zane da su, su ba su kuɗi. Wata ta mun tambaya ta ce, "Malam, ni mijina mun ɗauki lokaci kaza da shi baya kuma haihu ba, mun je asibiti kuma shine bai da lafiya.
Amma sun ce za mu haihu, amma daga fara alaka da wannan bawan Allah, to ciki ya shiga ni yanzu wata 8, ya zan yi da wannan cikin? Kuma ita ta ban wannan labarin cewa ga irin abin da ke faruwa. A rubuce ta rubuta, kaza kaza ne, kaza ne yake faruwa, kaza ne yake faruwa. To da haka yanzu sai an sa ido, sai nan an kula. Kuna yi ku aure, ko ga da wa take mu'amala, kuma ita wacce ta sata a wannan hanyar yar uwarta ce, inda fitinar take kenan. Sannan mace ta ƙwarai ita ce matar da ba ta takura mijinta da bani bani. A'a, shi miji ana ƙyale shi ne ya mu'amala da mace akan ka'idar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. In abu ya zama dole sai a tambaya, amma dai yau a takura, maina na bleaching ya kare, kaza ɗina ya kare, za a yi bikin kanwata, yayata ta haihu, duk takura mai da nema da me zai tsane ki. Shi yasa idan mijin ya yarda a ringa sana'a a gida, dan wani abun ba sai an tambaye shi ba. To yana da kyau. Abu na gaba, in dai mace tana so ta zama ta gari, to kar ta ringa yi wa miji butulci. Ya yi miki abu kice bai taba miki ba, kakki wannan. Sannan ki ringa kula masa da kansa da ƴaƴansa da gidansa da dukiyarsa. Sannan kar ki zama mai sata kayan miji. Ke nisanci duk waɗansu mata da suke kira zuwa ɓata. Anan nake so na ji hankalin mata. Akwai tana nan ko wasu mata suna nan wai su ringa cewa sun bokare, wai yanzu ba mijin da ya isa ya juya su. To tunda ba mijin da ya isa ya juya ku, ku ci gaba da rayuwa a haka. Ai in dai mace bata zo ta yi biyayya a gidan miji ba, to buƙatar ta za ta kai ta kuma ta yi saba ma Allah ta hanyar zina. Duk yarinyar ce ta bokare, ita ba ta biyayya a gidan miji ba, ka batta. Ai ba rigima ba tashi hankali, ban ga abun musu a nan ba. Kai dai ka san macen da take wannan saba ma Allah take. Ki ce kin bokare, ke ba za ki yi miji biyayya ba, a ringa fakewa da wasu abubuwa. Kuma wannan yana daga cikin illar da boko ta mana. Duk wanda ya ɗan yi boko ya karanta yadda Turawa suke, kasan Turawa mahaifinka kuna magana da shi kaza da kaza ma da baka ce mai stupid, ba damuwa. Irin wannan ɗabi'ar wata na a social media na ga wasu miji da mata ne suke juna wasa, ta ce mai munafiki, matarka ta kalle ka ta ce ma munafiki, wannan wayewa ce. To wannan wayewa Allah ya raba mu da ita. Aure gidan mutunci ne da kima da daraja. Dole ne mace, manzala sai ce sai kin yi wa mijinki da'a zaki shiga aljanna. Su kuma sun ce ki bokare, kar ki yi miji da'a. To shi kenan sai a tattara, ai za a je gurin Allah dai ko? Kuma Allah shi ya ce ai abu kaza, shi kenan, ba sai an fito ana rigima ana wani tashi hankali ba. Abu na ƙarshe shine a mace ta guji ƙayyade iyali. Kawai mutum ya ce mata ‘ya'ya biyu zai haifa, ba daidai ba ne. A'a, inda shawarar likita cewa ɗan yana cutuwa ko uwar na cutuwa, babu laifi a yi tazarar iyali. Kuna haihuwa da shekara biyu biyu, a koma uku uku ko huɗu ko biyar, gwargwadon dai yadda likita ya tsara, sai abu wannan. Amma kwata-kwata a ce ba za a haihu ba, ana tsoron talauci. Wannan gabar gaba ce da ya kamata ne bayani sosai, amma dai zan ƙyale ta sai wani lokaci. Duk masu cewa saboda kaza ai tare yawan mu ne yasa muke shan wahala, ƙarya ne. Azzaluman 'yan siyasa, shugabanni Allah ya ba mu. Duk resources na ƙasa ba sa haɓaka shi, sai dai su sace su mai da shi nasu da na 'ya'yansu. Sai 'yan kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya wa rahama su ne ba sa wannan. Kuma wallahi da 'yan siyasa za su yi haƙuri da iya abin da suka tsara wa kansu za su samu na doka, wallahi mutum zai samu wadata. Amma problem ɗin shine wani hadisi da zan rufe da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat ad-dunya hamma farraqa Allahu alaihi amra wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Manzo Allah ce duk wanda duniya ita ta zama manufarsa, shi dai ya tara ta. Mun gane? To Allah zai tarwatsa masa al'amuran sai yayi nan ba buƙata, nan ba biyan buƙata, nan ba biyan buƙata. Sannan Allah zai sa mai talaucinsa a tsakanin zuciyarsa, ba baya duk abin da Allah ya bashi ba zai wadatu ba. Yan sai ga mutumin da yake da shinkafa ƙaramin buhu a gidansa da taliya Rabin katan da makaroni, rabin katan da 50,000, yana jin cewa shi yanzu a wadace yake, bai da wani problem, saboda a ranar zai ci, zai sha, zai kuma dan ajiye dan canji aljihun, sai yana jin motsin su. Amma wani yana ya saci kuɗi sun kai biliyan 10, amma bai wadatu ba, so yake ya samu waɗansu biliyan 10 ya ƙara sacewa. Kuma dole a yi wannan. Wani yana bani labari, ya ce, "Malam, abin da ya sa ka ga ana wannan sace-sacen," ya ce, "mutum sai tura Algeria ko Morocco," in gaskiya ne labarin, Algeria ko Morocco ko dai wata ƙasar Larabawa ko Egypt, sai a ɗauko masa mace, sai wata ɗaya, wata biyu, wata uku da ita, banda abin da ya kashe musu na ci da sha da waye, in zai sallame ta, dalar da zai bata sai ta kai miliyan 50, miliyan 100, ta koma garinsu. Kawai ka saci kuɗinmu, ka je ka yi zina ta miliyan 100, saboda tsabagen rashin mutunci. To kaga dole mutum an sa mai talaucin sa, kullum kuɗin yake nema. Sannan duniyar ma ba za ka same ta ba sai iya inda Allah ya tsara ma. Amma wa man kanat al akhiratu niyyata, duk wanda ya zama lahira ita ce niyyarsa, ita yake nufi, jama'a Allahu lahu amra, sai Allah ya tattara mai al'amarin sa a waje ɗaya, kaga ba wahala a ciki. Sannan wa ja'ala ginahu fi qalbi, sai Allah ya sa mai wadatar zuci a cikin zuciyar shi, dan abin da ya samu kaɗan ya ishe shi, kuma a haka zai rayu. Sannan wa atatu dunya wa hiya ragima, za ga duniya tana zo mai a kaskante, ba sai ya ba kansa wahala ba, ba sai ya ci haram ba. To waɗannan su ne nasihohin da zan yi mana a gurguje a wannan lokacin. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.